Ba ta barin damo.
Je ka.
Yau wata magana za na kinkimo.
Je ka mana.
Da te ka tutu a zuciyata.
Je ka.
Halin ɗan adam na ban mamaki.
Na ce je ka mana.
Ya ƙware a wallafa mugun aiki.
Je ka.
Wani sai kaga ya cuci wani.
Je ka mana.
Wani sai kaga ya tsani wani.
Na ce je ka mana.
Amma abin mamakin bai da ikon sauya kaddara. Shi wanda yake yi man sai ka hange shi yana ta gagara. Takaita zance wata rana shi za ya shahara. Dai hakan ne Allah tsare ni yin hasada. Domin cikinta ba riba ni na faɗa na.
Takaici ya hana ni zaune, ya hana ni tsaye, abinda ba riba manya na sun hana ni saye. Ban hada ba wasali baya gagare ni biye. Ya Allah inganta mana lafiya ka bar mu raye. Dan baki da tafi mu tattauna kan hasada islamically, in ka duba ta saba ka'ida. Duk abinda Allah ya haramta barinsa a gare mu, wannan shine fa'ida. Tabbas ita dai baiwa kyauta ce ta Ubangiji, mai jayayya da ita fada yake da Ubangiji. Allah ya maka ni'ima to ka gode, kana kofofin wadata zuciyarka duka buɗe. Ka daina hangen na sama da kai, hangi kasanka. Na kasassu nawa ka sani a iya saninka, gajiyayyu nawa ka tuna iya tunawarka. Allah tsarkake mana zukatanmu, ka nesanta da cin rayuwa ga imaninmu, ka kula ka kariya ga addininmu, ka cika mana zuciyarmu da san manzanmu.
Ka ji zance Allah tsare mu yin hasada. Don ku ciwo ne mai girma na faɗa na da wanda ke ingiza zuciya ta je marmar. Ne kwaka ne gunka Allah kaɗai nake tuba na. Tsare ni sharin dukkan zamanin gaba da bayana. Ba ni kaɗai ba da dukkan waɗanda ke ƙaunana. Da masu fatan kairi a cikin dare ko rana. Ka haɗa mu ka raba mu da rayuwar tozarci. Da dukkanin wani nau'i da ke zubar da mutunci.